An samu riwaya daga Abi Hurairah radiyallahu an yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qara Ibnu adam sajadata fasajada, idan dan adam ya karanta Qur'ani wajen da akwai sujjada sai dan adam ya sujjada, itazala shaytanu ya biki, shaydan sai ya fita a guje yana kuka, yana ihu, yana ƙara, ya ƙulu yana cewa ya waila, ya kai tona, ya halaka ta, ya taɓewa ta, me yasa ɗan adam yanzu ya karanta Ƙur'ani ya zo gurbin da akwai sujjada ya yi sujjada. Umira bis sujudi fasajada falahul janna. Shedan ne zai ce an umarci ɗan adam ya yi sujjada idan ya yi karatun Ƙur'ani, gashi ya yi karatun kuma ya bi umarnin ya yi sujjada, sakamakon sujjadar sa Allah zai ba shi aljanna. Wa umirtu bis sujudi, ni kuma umarce ni da yin sujjada ma annabi Adam, fa asaitu, a wata riwaya fa abaitu, sai na saba na ƙi, faliyan nar, da aka wuta ce makomata. Kaga kenan idan kana karatun Qur'ani sai ka zo inda akwai sujjada sai kai sujjada, shedan da ke kusa da kai zai fita a guje yana ihu, yana ƙara, yana tabbatar ma da wannan sujjada da kai na karatun Qur'anin ka samu aljanna, shi kuma yayi asarar aljannarsa dan an ce yaƙi. Kenan sujudu tilawa yana daga cikin abin da yake iya zama sanadiyyar Allah maɗaukin sarki ya ba wa mutum aljanna. Kaga shi ɗan ne yanzu ya tabbatar an ce ka yi, ka yi, kana da aljanna. An ce ya yi, yaƙi, makomar shi wuta. An gane? Abdullahi dan.